Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, kai like na wannan bidiyo, mun gode. Ga wani sabon shiri daga kamfanin MTN mai suna MTN Pulse Blow My Hustle. Wannan dai wani sabon shiri ne da kamfanin MTN suka shirya shi domin tallafawa da kuma taimakawa matasan Najeriya ta hanyar ba su horo akan wasu ayyuka da kuma ba su tallafi bayan an kammala wannan horo. Kamar dai yadda aka saba, link ɗin da zai kawo ku wannan shafi yana ƙasan wannan bidiyo, wato description. Yayin da kuka shiga, zai kawo ku wannan shafi da kuke gani, wanda a cikin nan za ku karanta ƙarin bayani game da shi wannan shiri, sabon shiri na kamfanin MTN mai suna MTN Pulse Blow My Hustle. Wato da kun shigo sai ku duba daga nan, akwai ƙarin bayani game da shi, an rubuta shi kamar yadda kuke gani. Gashi nan yana da yawa, to sai a tsaya a karanta shi sannan a fahimci abubuwan da za a yi, saboda shiri ne da tallafa 'yan Najeriya ta ƙarƙashin shi wannan shiri da suka shirya. Sannan kuma za a tallafa wa ƙananan sana'o'i kamar guda 100 da kuma sababbi wanda za a ba su horo a ƙarƙashin kamfani sama da 20 kamar yadda suka faɗa. Da haka, kamar yadda na faɗa, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description. Da kun shiga ne zai kawo ku wannan shafin da kuke ga, sai ku tsaya ku karanta shi domin ku fahimci wasu abubuwan game da shirin. Sannan kuma shi wannan shiri daga 'yan shekara 18 ne abin da ya kai shekara 36, su ne suke da damar da za su cike wannan shiri. Da haka idan ka kasance ɗaya daga ciki, bayan ka shigo nan sai kai ƙasa, za ka ga inda aka rubuta "shigo nan domin cikawa", sai ka danna wurin kamar yadda kake gani kamar haka. To da ka ɗan danna, za ka ɗan jira ne, daga nan za ka ga ya buɗe ya kawo ka wannan shafin, wanda a nan ma dai ƙarin bayani za ka samu game da shi wannan shiri da kake gani. To bayan ka shigo nan, shi ma za ka karanta sauran abubuwan da aka ɗan ƙarin bayani game da shi shirin. To dai kai nan ƙasa inda aka rubuta "click here to apply", sai ka shiga. To bayan ka shiga ya buɗe, sai ka shigar da bayananka da kuma zaɓin ɓangaren abubuwan da kake so. Wannan kuma sannan sai kuma ka yi ƙarin bayani game da dalilin da ya sa ka shiga cikin wannan shiri, wanda kada ya wuce kalmomi kamar 200. Sannan kuma za ka ɗora bidiyo na abin da kake so ka yi, wanda kada ya wuce sakan 90. To yanzu dai sai ka shiga nan inda aka rubuta "click here to apply". Bayan ka shiga, to za ka ga ya buɗe ma kamar haka, wanda idan ya buɗe, to a nan za ka ɗan jira kaɗan sai ya buɗe maka nan, sai ka shigar da dukkanin bayananka a nan gurin kamar su sunanka, email ɗinka, phone number ka da su date of birth da dai sauransu. So bayan ka gama shigarwa, daga ƙasa akwai inda aka rubuta "next", sai ka yi next, wanda a nan ne za ka cike sauran abubuwan da ake buƙata. Bayan ka kammala, to daga nan shikenan sai ka yi submit. Wannan shine hanyar da za ka bi domin ka shigar da bayananka sannan kuma ka shiga cikin wannan shirin. Sannan bayan ka kammala, shikenan sai ka jira feedback ɗinsu daga email address ɗinka. To ƙarshen wannan bayani kenan, da fatan an fahimta. Kada a manta, link ɗin yana ƙasa bidiyon nan, description na wannan bidiyo kenan. Na gode, Allah ya ba mu sa'a, Allah.